Musamman a wannan lokacin na sanyi, mutane sukan kamu da cutar mura wadda take zuwa da alamomi irin su atishawa, tari, zubar majina daga hanci, ciwon kai, a wasu lokutan har da ciwon jiki da kuma canzawar murya. A cikin wannan bidiyon za mu kawo muku hanyoyin da za ku bi domin ku kare kanku daga kamuwa da cutar mura, sannan kuma da yadda za ku magance ta. Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel ta Lafiya Jari TV. Ni ne Mus'ab Hassan. A bidiyon mu na yau, kamar yadda muka faɗa, za mu kawo muku hanyoyin da za ku kare kanku daga cutar mura. Hanya ta farko ita ce wanke hannu. Yana da kyau mutum ya ringa wanke hannun shi lokaci bayan lokaci, musamman a yayin da ya taɓa abubuwa ko kuma ya gaisa da wasu. Yana da kyau ka wanke hannunka da sabulu na tsawon sakanni 20. Wannan yana taimakawa wajen kashe ƙwayoyin cututtuka waɗanda ka iya taɓowa a wani guri ba tare da ka sani ba. Hanya ta biyu ita ce ka guji taɓa idanuwanka, hancinka ko bakinka, musamman idan ka san hannunka ba a wanke yake ba, saboda wannan hanyoyi su ne hanyoyin da cuta, musamman cutar mura, take shiga cikin ɗan adam. Hanya ta uku, yana da kyau mutum ya guji wanda ya ga wato yana da cutar mura. Misali, in ka ga mutum yana atishawa ko tari, to yana da kyau kada ka kasance ka mu'amalance shi mu'amala ta kusa sosai, saboda za ka iya ɗaukar wannan cutar mura daga gare shi. Sannan kuma musamman a wannan yanayin da muke ciki na wannan annobar da ake fama da ita, yana da kyau mutane su ringa sa mask a fuskarsu. Ta waɗannan hanyoyi ne in kuka bi su, bi'iznillahi za ku kare kanku daga kamuwa da cutar mura. Me kuma ya kamata ka yi a yayin da ya kasance ka riga ka samu wannan cutar ta mura? A likitance abin da ya kamata ka yi shine yana da kyau ka huta. Ga wanda yake da cutar mura, ana buƙatar ya ringa samun hutu, sannan kuma ya ringa yawan shan ruwa da abubuwa masu ruwa-ruwa. Wannan yana taimakawa sosai wajen kare ƙarancin ruwa a jikin mutum. Ga wanda murar shi ta zo mishi da ciwon kai, zai iya shan maganin ciwon kai, sannan kuma za ku iya samun maganin mura kala-kala a cikin kemis kemis, wato shagon magani. Ga wanda ya ji tari sama da sati 2, ya kamata ya garzaya asibiti domin likitoci su ƙara bincike a kan shi, su duba ko da akwai wata matsalar bayan mura. Sannan kuma haka idan ka ji ciwon maƙogwaro shi ma wanda ya jima bai tafi ba, shi ma ya kamata ka garzaya asibiti domin likitoci su duba lafiyarka. Haka kuma akwai hanyoyi da za ka bi wanda za su taimaka maka wajen maganin wannan murar, musamman idan ya kasance ka samu canjin murya. Yawancin lokuta idan mutum yana mura, muryar shi takan canja, wata ta yi siranta, wata kuma ta ƙara girma. Yana da kyau ka bi waɗannan hanyoyin in kana son muryarka ta dawo yadda ya kamata, sannan kuma kai saurin warkewa daga wannan cutar ta mura. Daga cikin abubuwan da ya kamata ka yi amfani da su akwai lemon tsami. Akan iya sa lemon tsami a cikin ruwan ɗumi, sannan kuma a zuba zuma a ciki. Wannan yana taimakawa sosai wajen maganin cutar mura, sannan kuma ya gyara wa mutum muryar shi. Bayan lemon tsami, bayan zuma, akwai citta. Citta ma tana da matuƙar amfani wajen kashe ƙwayoyin cututtuka da kuma lafiyar magudanar numfashi. Sannan akwai na'ana'a, wadda ina tunanin mutane da yawa sun san ta. Ita ma in aka saka ta a cikin shayi tana taimakawa wajen gyara murya ga ɗan adam. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu na yau. Kada ku manta danna alamar like, sannan ku yi sharing da 'yan uwa da abokan arziki. Idan ka ƙaru da wannan bidiyon, ka ajiye mana comment a sashen comment da ke ƙasa. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba.